Dr. Sajid, kashi na 29. Farar supageti da sos ɗin manja aka kawo musu wanda ya ji kifi sai kayan tea. Shi da Azra kaɗai suka ci, musamman da ya taɓa ya ji girkin Naziha ne. Allah sarki, ashe tun da sassafe ta haɗa breakfast kafin ta fita. Zaituna kam cewa ta yi ba za ta iya cin abincinsu ba, sai dai ya mata oda ko ya je ya siyo mata abin da za ta ci. Zaituna, kin ce su arna ne, ba za ki ci girkinsu ba. Restaurant da za a siyo miki abincin, an ce miki musulmai ne a wajen? Ko kuma lokacin da muke abroad, Turawan da kike cin girkin su, su ɗin musulmai ne? Ni dai ba zan ci ba, zuciyata ba ta yarda da su ba. In ba sun shanye ka ba, ta ya za a yi ka iya zama da su a nan all this time? Four bedroom flat ne fa, su ma bai ishe su ba, balle su ajiye bako a gida. Munafurci dai irin na Yarabawa, sun ga kana da kuɗi za su makale su yagi rabonsu, to ba zai yiwu ba. Ya girgiza kai kawai ya ci gaba da cin abinci. Tunda ya zo gidan nan ba su taɓa yin girki ya raina ba, kuma har ga Allah suna dai ƙoƙarin su wajen girki mai kyau. Ranar da suka fara yin amala ma, shi rice suka dafa masa. Da Ziha ta ce masa amala suka yi, ya ce ta kawo masa kaɗan. Ya gwada ci don bai taɓa ci ba. Da kuwa ya ji ya ji daɗinsa, tun daga nan shi kenan ya fara ci. My one, dan Allah na tambaye ka mana, wai me ya haɗin ka da mutanen gidan nan ne? Da ka nace musu har ka sa dole sai mun zauna a nan. Ki shirya, Ishola na zuwa, za mu fita tare, zai sauke ki a inda za ki ci abinci. Zan je na ga barista. Amsar da ya bata kenan. Sun bar Azra a gida saboda ta ce za ta jira Nazi. Ganin Zaituna browsing expensive restaurant na Lagos da za ta ci abinci take yi a waya, ya sa Sajid ya ce Ishola ya fara kai shi gidan barista tukunna kafin ya kai ta inda za ta je. Suna zuwa, kai tsaye asibiti suka wuce inda aka kwantar da Nicholas. Irene suka samu tana jinyarsa, suka tambaye ta abin da ya faru, ta gaya musu. Sajid ya tambaye ta abin da ta sani game da mutuwar ɗan uwansa Alhaji Aliyu. Kuka ta fashe musu da shi, da ƙyar suka samu ta yi shiru. Ce musu ta yi ba za ta iya gaya musu ba har sai idan an kama Uncle Joe, amma matuƙar ba a kama Joseph ba, ba za ta iya gaya musu ba. Haka suka haƙura suka bar asibitin. A hanya Sajid ke tambayar barista yadda aka yi Ziha ta iya samun audio ɗin maganansa da Joseph. Barista ya sanar mishi ranar Alhamis ta zo ta same shi har gida, ta ce tana da plan yadda za a yi ka ba da evidence ɗinka a kotu ba tare da iyalinka sun shiga haɗari ba. So bayan ta gama ba da bayanin, ni ma na gamsu, sai muka je muka samu wani abokin uncle ɗinta da ke aiki da MTN. So shine ya bamu audio na conversation ɗin. Sajid ya jinjina hankali irin na Naziha. Police station suka wuce don jin bayanai game da Joseph, amma ba su samu labari mai daɗi ba, har lokacin ba a san inda yake ba. Daga police station, Sajid ya kira Ishola ya ji ko ya kusa isowa ko kuma su wuce da barista, in ya so ya same su a gidansa. Da mamaki yake sauraron Ishola da ke ce mishi ai yanzu haka suna Banana Island, wai Zaituna ta zo gidan wata ƙawarta. So yana jira ta fito ne su tafi, idan ma bata nemi ya kai ta wani wajen ba kenan. Yana kashe kiran ya kira Zaituna, bata ɗauka ba, sai a kira na biyu ta ɗauka. Kina da hankali kuwa Zaituna? Na ce driver ya kai ki wajen cin abinci, kin wuce gidan ƙawa? Haba my one, menene a ciki? Na riga na zo wajen ne fa. Shine na tuna akwai wata ƙawata da muka yi karatu da ita. Ta ce a nan take aure. Shine na shiga mata fa. Beside, rabona da Lagos shekara nawa? Ina kallon yadda Lagos yake canjawa ne over these years. Takaici ya kama shi, ko da shike laifinsa ne da yake nuna halin ko in kula a baya. Gashi yanzu ya zama mata jiki da jini. Shikenan, idan kin gama kallon yadda Lagos ya canja, ki nemi taxi ko wani driver da zai mai da ke gida, amma ba Ishola ba. Yana kashe wayar ya sake kiran Ishola ya ce maza maza ya zo ya ɗauke shi yanzu. Kaduna. Suna shiga falo ta riƙe hannunsa ɗaya ta ce, "Dear, ni abokin Daddy ɗin nan, ka san shi ne? Na ga yana maka wani kallo." Ban san shi ba, my jewel. Ganin akwai masu aiki a falo yasa ta yi saurin sake masa hannu ta wuce gaba don kar ma su lura da su. Ɗaya daga cikin masu aikin da take goge TV ta ƙaraso wajen Ewa ta ce, "Oga, bari in shiga da jakan." Laila ta yi saurin juyowa ta mata wani kallo ta ce, "Ci gaba da aikinki, zai shigo min da shi." Suna shiga elevator ta rungume shi ta ce, "Yanzu dear shi kenan, daga yau za mu raba makwanci, ni gaskiya ka dawo gidan nan da zama." My jewel, na kwana kaɗan ne ai. Daga safe zuwa yamma muna tare, dare ne kawai za mu rabu.
Ni dai gaskiya ban yarda ba, ka san yadda za ka yi. Ta fice daga elevator ɗin fu da fushi, sai da ya ajiye mata jakarta ya zo ya zauna gefenta, ta yi saurin juya mishi baya. Haba amaryar Alyasa'a, my precious jewel. Ɗan juyo mana naga kyakkyawar fuskar ki. Bata juyo ba ta ce, "Promise me zaka nema mana mafita so that we will always be together." Hannu ya sa ya jawo ta jikinsa ya ce, "Ba zan iya miki alkawarin nan ba Jewel, sai dai duk abin da zai faru a gaba, duk wani kunci ko baƙin ciki da zaki tsinci kanki, I'll be there for you. Ina son ki Laila, no matter what happens, I will always love you." Wani sanyi ta ji a ranta, ta juyo ta manna masa kiss, shi ma ya taya ta. Kiran wayan AY da aka yi ya fargar da su daga duniyar ma'aurata da suka shiga. Yana ɗauka ya ga Aliya ce, ya katse kiran sannan ya kuma kiranta. Gaisawa suka yi sannan ta ce masa timetable na WAEC da za su rubuta ya fito. Ya mata addu'ar samun sa'a sannan ya ce za su zo mata ranar Sunday. Ya miƙa wa Laila da ke kwance gefensa wayar, ita ma suka gaisa. Tare suka yi wanka sannan ya ja su sallar azahar saboda ƙarfe 2 har ta wuce. "To ka tsaya ka ci abinci mana dear." Kiss ya mata a goshi ya ce, "No, akwai wanda na mai alkawarin za mu haɗu ƙarfe 2, kuma kin ga 2 ta wuce. Ki bari idan na gama da shi zan dawo na ɗauke ki sai mu je gidanmu ki min girki." Rako shi Laila ta yi, amma wannan karan stairs suka bi, kicibis suka yi da mom. Ita ma tana haurowa fuskar ta ɗaure. "Alesa, me kake yi a nan?" Laila ta yi saurin cewa, "Mom ya shigo min da kayana ne fa, kin san jakar da nauyi." Ya gaishe da mom ta amsa ba yabo ba fallasa. Sai da ya ƙarasa sauka, mom ta kalli Laila ta ce, "Maza biyo ni." Laila ta fara tunani, ko dai Mairo mai aiki ta ce wa mom AY ya jima a ɗakinta ne. Kai ta girgiza, kai ba haka ba ne, ƙila dai wani abin ya ɓata wa mom rai ne. Suna shiga falon, mom ko zama bata yi ba, ta jefo mata tambaya, "Ina kika je Laila?" Laila ta yi dariya, "Haba mom, ban gane ina na je ba." "Don ubanki ina kika je har sati 3? Ni wallahi har kin sa na tsorata mom. Ba na faɗa miki Haɗeja zan je ba?" Mom ta fusata, "Haɗeja? Laila, ki dubi tsabar ido na ki mun ƙarya? Gidan uban wa kika je a Haɗeja da ba a ganki ba eh?" AY na fitowa daga gidan ya tarar da Alhaji Kadi zai shigo, ya gaishe shi a karo na biyu. Zai wuce Alhaji Kadi ya kira shi, "AY." Da mamaki AY ya kalle shi saboda yadda ya kira sunan kamar tun da ya san shi. Ya amsa da "Ranka shi daɗe." Alhaji Kadi cikin sakin fuska ya ce, "Akwai wani aiki da nake so ka min yanzu, ga can Jamil yana jira zai kai ka wajen." Ya ƙarasa maganar yana nuna Jamil da ke tsaye jikin wata baƙar mota. Tabbas a yadda Nazira ta masa bayani, wancan shine Jamil saurayin Wahida. Idan kuwa haka ne akwai matsala. Ya juyo don yi wa Alhaji Kadi magana. Suna haɗa ido wani tsoro ya shige shi. Yana son yin magana bakinsa ya kame. Alhaji Kadi ya ce, "Wuce ka je yanzu." AY kamar ingiza shi ake yi, haka ya dinga tafiya har ya isa wajen Jamil ya shiga motar suka fita daga gidan. Alhaji Kadi ya bushe da dariya, "Ka je can ka binciko abin da ake yi a lahira ba na gidan Kadi ba." Ya wuce ɗakin Laila. "Mom, na gaya miki Haɗeja na jefa." "Laila, yawon banza kika fara kenan? Ɗazun nan na kira gida na musu godiyar ɗawainiya da ke da suka yi. Tun da kin ce kin baro can aka ce min baki zo ba. Duk wani gidan 'yan uwa da na san zaki je na kira amma an ce baki zo Haɗeja ba." Laila ta haɗe rai ta ce, "Ni ba yawon banza na je ba. Gidan baban Kano na je, kuma ki kira shi ki tambaya." "Ba baban Kano ba, baban Enugu." Muryan Alhaji Kadi ya doki kunnen su. "Alhaji, sannu da zuwa." Samun waje yayi ya zauna, Mum ta zauna gefensa. Laila hannun kujera ta zauna tana jira me Daddy zai ce. "Laila, ina kika taɓa cewa za ki je a duniyar nan na hana ki zuwa?" Laila ta amsa da babu. "So, tunda kika fara soyayya shine kika koyi yadda ake yaudaran iyaye ko? Ko da yake na ƙarshe kenan da zaki kuma yin irin hakan, domin daga yau ko ƙofar gida ba za ki kuma takawa ba." "Haba Daddy," Laila ta faɗa tana zaro ido. "Aurenki nan da sati 2. In ba Alhaji Wada baya ƙasar ba ma, da gobe zan aurar da ke." Kuka Laila ta fara tana faɗin, "Allah ya kiyaye na kuma yin wani auren bayan ina da wanda nake so." Momma dai bata ji daɗin decision ɗin Alhaji Kadi ba, amma bata da bakin magana.
Laila ta ci gaba da kuka. Alhaji Kadi ya tashi ya ce, "Fatima, duk wani abin da kike bukata na biki ki estimate nashi ki kawo. Sannan ki ja hankalin Laila ta sake jikinta har a yi biki lafiya. Idan ba haka ba, ni da ita." Mom rarrashin Laila ta fara tana bata baki, amma kamar ƙara ingiza ta take yi. Daga ƙarshe ta koma ɗakinta ta fara kiran AY, amma nambarsa a kashe. Hankalinta ya tashi. Kusan awa 2 amma ba AY, ba dalilinsa, kuma har lokacin wayarsa ba ta shiga. Ta tashi ta shirya don ta fita ta je gidansa ko za ta same shi a can. Tana saukowa ƙasa, wasu bodyguard ɗin Daddy biyu da ke ƙofar fita suka hana ta fita. Ta yi roƙon har ta koma zagin su, amma sun hana ta fita. Haka ta haƙura ta koma ɗakinta ta ci gaba da kiran AY, amma shiru. Ƙarfe 8 na dare ta kira Shabbir take sanar da shi lambar AY baya shiga. Gashi daddynta ya hana ta fita kuma ya saka bikinta zuwa sati 2. SY ya kwantar mata da hankali ya ce zai yi ƙoƙarin neman inda AY yake. Shi ma ɗin lambar AY ya kira amma baya shiga. Ya shiga neman layin mutanen da zai samu information akan AY, amma duka babu labari. Ƙarshe ya haɗa bayanan da Laila ta gaya mishi na rabuwarsu da maganganun Alhaji Kadi, jikinsa ya bashi akwai hannun Alhaji Kadi a ɓacewar AY, sai dai gobe zai ci gaba da bincike. Laila ta yi kukan har ta gode wa Allah. Tana zaune kan gado, jikinta na kakkarwa saboda zazzaɓi da ya rufe ta. Ta ji ana buga mata ƙofa. Ta tashi da sauri tana faɗin, "Dear, ka dawo ko? Dama na san za ka zo." Tana buɗe ƙofar ɗakin ta ga daddynta tsaye a bakin ƙofar. Suna haɗa ido, tsikar jikinta ya tashi, zuciyarta ya fara bugawa da sauri da sauri. "Laila," ya kira sunanta. Bata sanya aka yi ta iya buɗe baki ta ce, "Na'am Daddy" ba. "Za ki yarda da auren nan?" "Na yarda Daddy." Ya sake cewa, "Za ki bi duk umarnin da na baki?" "Na yarda." "Za ki nutsu a yi bikin nan lafiya? Sannan masoyin da kike kuka dalilin shi, za ki cire shi a ranki, ki daina maganarsa, ki daina neman sa, ki fita harkarsa, ki karɓi mijin da na zaɓa miki hannu bibbiyu?" "Na yarda." Wata dariyar manya Alhaji Kadi ya yi sannan ya ce, "Ki manta da komai yanzu, ki je ki kwanta." "To," ta faɗa sannan ta juya sumul-sumul ta je ta kwanta kan gado kamar wanda ake ingiza ta. Alhaji Kadi ya rufe mata ƙofar ɗakin ya ce, "Da na san zaki min gardama tun farko, da na riga na ɗaure bakinki tuntuni." Washe gari, Laila ta tashi duk wani tunanin AY ya fita a ranta. Duk lokacin da zuciyarta zai tuno mata rayuwar da suka yi tare da shi, sai ta ji zuciyarta na mata zafi, ta kasa tunanin komai. Ita dai ta san akwai abin da ke damunta, amma ta rasa menene. Shabbir ya yi ta kiranta da safe amma bata ɗauka ba. Haka Aliya ta kira ta amma still ita ma bata ɗauka ba. Mom ta yi mamakin ganin Laila bata damu da maganar jiya ba. Hasali ma da ta mata maganar sai ta ce duk abin da Daddy ya ce shi za ta yi. Shirye-shiryen biki Mom ta fara, har lokacin kuma Laila ba inda take zuwa. Ba ma abin da take yi daga bacci sai cin abinci. Sai dai da ka kalle ta ka san tana cikin damuwa. Shabbir duk wani bincike ya fara yi amma bai gano inda AY yake ba. Hasali ma daga gidan Alhaji Kadi da suka rabu da Laila babu wanda ya kuma ganin sa. Yau sati ɗaya kenan da ɓatan AY. Shabbir yana zaune gaban ogansu a Abuja. Ogan nashi Mr. Edward ya ce, "Agent SY, abin da kake so ba zan iya baka shi ba domin daga sama ne aka ƙi saka hannu akan wannan bincike. There is nothing I can do about it. Sir, please help me. Wallahi I'm certain Alhaji Kadi shine sanadin ɓacewar AY. Ko yana raye ko baya raye, I don't know, sir. AY is like my older brother." Mr. Edward ya ce, "Kaman baka san kan aikinmu ba? Me yasa Agent AY ya bar aikin nan in the first place? Saboda rashin gaskiya. Case da ya handling last killed his family. Amma ba mutuwarsu bane yasa Agent AY barin aiki. Face yadda aka rikida gaskiya ta koma ƙarya, daga ƙarshe aka yi watsi da duk hujjojinsa saboda shi babban mutum ne a ƙasar nan. Ko da ka samu evidence akan Alhaji Kadi, I'm telling you, kuɗi za su sayi gaskiyarka. Duk manyanmu za su yi fatali da gaskiya su goyi bayan Alhaji Kadi." Shabbir ya miƙe tsaye ya ce, "Ina gama assignments ɗin da nake yi yanzu. Abu na gaba da zan ɗauka shine case ɗin Alhaji Kadi. And even if I lose my job, I'm going to investigate his dirty works." Yana gama faɗin haka ya bar ofis ɗin. Damuwa ya taru ya yi wa Laila yawa, amma ta rasa menene damuwarta ɗin. Ba ta da abokin magana. Mom ta fara shirye-shiryen haɗa biki yau Asabar.
Gobe Lahadi ake sauraron zuwan angonta saboda su gana kafin biki. Hakanan ranar Monday ake sa ran fara zuwan mutanen Haɗeja. Zaune take, zuciyarta na mata ƙuna. Ta rasa me yake mata daɗi. Tunda mom ta ce mata gobe Aminu zai zo, take jin ta wani iri. Fitowa ta yi falon ƙasa ko za ta samu ɗan sauƙi a zuciyarta, tunda ba fita take yi ba, daga ɗaki sai falo. Tun tana saukowa daga stairs ƙirjinta ke bugawa da sauri da sauri. Ta sa hannunta ɗaya ta dafe ƙirjinta, amma ina, kamar ƙara zafin take yi. Ta tsuguna a wajen, numfashinta na fita sama-sama. Tana so ta ƙarasa sauka tunda saura step huɗu ne, amma ta kasa. Idonta ya fara ganin bibbiyu, daga nan ta jiyo muryar mom na faɗin "Inna lillahi", sai kuma ta sume a wajen. Zaune take gaban family doctor ɗinsu, ya fara mata bayani kamar haka: "Yanzu Hajiya, kun riga kun san matsalar yarinyar nan, amma kuna tada mata hankali. Duk abin da ya faru, ai ba wai za ku tada mata hankali ba ne har ku sa damuwa ya hallaka ta. At least kun san yaran yanzu sai a hankali, musamman ma gashi Laila a ƙasar waje ta yi karatu, so su a wajen su zina ba wani abu ba ne." Cikin rashin fahimta mom ta ce, "Ban gane me yake faruwa ba, doctor." "Hajiya, Laila na ɗauke da ciki, kuma jininta ya sauka sosai saboda damuwar da ke ranta." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," mom ta faɗa ta fashe da kuka. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.